Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Alkawari Bayan Rai, kashi na 32, wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na Maman Hanif. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A daidai lokacin momi na gaban Affan ɗin, hannunsa sakale da robar jini, idanunsa a lumshe, wasu hawaye na zubo mishi. A hankali ya furta "Aman", wanda ya yi daidai da shigowarta. Hannunta cikin na Na'im, da sauri ta fusge ta nufi gaban gadon, ta saki kuka tana durƙushewa a wajen. Ganin yadda Affan ɗin ya koma, jin kukanta ya sa shi saurin buɗe idon shi wanda yake jin sun mishi nauyi, ya shiga girgiza mata kai yana hawaye. Hannunta ya kama ya riƙe kam, yana wani irin numfashi, so yake ya yi magana amma ya kasa. Da sauri ta ɗora hannunta a kan bakin shi. "Kar ka yi magana kaji, kana wahalar da kanka kawai. Bari na je na kira doctor ko kana son ruwa, abinci ko me kake so?" Take faɗa a rikice, ganin yana jan numfashi can kasa makoshinsa ya furta. "Ina son ki Aman, ina son ki. Ki kula min da kanki da momina. Ni mutuwa zan Aman." No ta furta da kaifi, "Ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba. Kaga fa na cika ma alkawarinka. Na tona musu asiri, shikenan. Sai mu ci gaba da rayuwar mu ko? Za ka tashi, ba za ka mutu ba." Murmushi ne ya kwashe masa cikin ya ƙwace mishi. Cikin tsananin ciwo ya sake riƙe hannunta. "Ina alfahari da ke baby na. Allah ya miki albarka." Wani irin tari ne ya taso mishi ya shiga yi da sauri da sauri. Jiwa ta yi tana kallon mutanen ɗakin, ta ga kowa yana hawaye. Rarrafawa ta ta kama kafar Abba tana kuka, "Abba, kaga Affan ko? Wai mutuwa zai yi ya bari. Dan Allah ka ci kar ya mutu, dan Allah." Kasa magana Abba yayi sosai, sai ƙoƙarin ɗago ta yake. Saurin jan jikinta ta yi ta koma gaban momi. "Momi, dan Allah ki ce kar ya tafi ya bar ni, dan Allah. Ina son shi wallahi momi." Rungume juna suka yi da momi suna wani kuka mai ban tausayi. Dakta ne shigo da sauri. Bayan Na'im ya kira shi ya umarci kowa ya fita, ta kira ka canye Aman tana kallo aka rufe ƙofa. Suna nan zaune jigun dokta ya fito ya nufe su, gaba ɗaya suka miƙe. Yana son ganin Aman da momi, sunansu yake ta faɗa. Da sauri suka nufi cikin ɗakin. Dakta na biye da su. Abin numfashin ne sakale a hancin shi, yana ganin su ya shiga yunƙurin zarewa. Rage mishi hannu dakta ya yi don yana cirewa komai na iya faruwa. Hannun momi da na Aman ya kama yana haɗe su waje ɗaya. A hankali ya shiga furta kalmar shahada wanda babu wanda ya ji me yake cewa. Yana kaiwa ƙarshe lamshe ido kamar mai bacci. Kuka momi ta saka da ƙarfi don ta san rai ya halin shi. Aman bata gane me ke faruwa ba. Murmushi ta shiga yi tana nuna ma momi. "Lakin ga momi yayi barci. Shikenan, yana tashi sai mu tafi gida ko?" Ta faɗa tana taɓa wajen fuskar shi. Wani babban abu dakta ya sa ya rufe mishi jiki gaba ɗaya bayan ya zare oxygen mask ɗin. A razane Aman ta kalle shi. Ganin ya rufe ma Affan fuska wanda take ganin ana wa mutum a TV idan ya mutu. "I'm sorry, Affan ya riga mu gidan gaskiya," ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa. Wani irin jiri ne ya ɗibe ta, ba ta ƙara jin komai ba, ta silale a wajen sumammiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Affan ya riga mu gidan gaskiya. Dishi-dishi take gani lokacin da take ƙoƙarin buɗe idonta wanda suka yi mata nauyi. Kwance take a gadon asibiti, mama ce gefenta, ganin tana ƙoƙarin tashi ne yasa ta riƙo hannunta. Amma ta kira sunanta, kallon maman kawai take tana ƙare ma ɗakin kallo. Cikin daƙiƙa da bata fi 3 ba abin da ya faru ya shiga yawo mata a ƙwaƙwalwa. Wani irin kuka ta fashe da shi, da sauri ta miƙe tana ƙoƙarin zare drip da ke hannunta. Afan ta shiga furtawa da ƙarfi, riƙe ta mama ta yi ƙanƙam tana hawaye. "Da gaske Affan ɗina ya rasu mama, da gaske ne?" Kasa magana mama ta yi, sai ma ƙoƙarin sake riƙo ta da take.
Haka dakta ya shigo ya same su, kuka kawai take tana kiran Afan, ita kawai a kai ta ta ga Afan. Ganin haka ya sa dakta kawai ya rubuta mata magunguna ya sallame su. Tunda suka shiga mota take kuka kamar ranta zai fita, Faran da ke driving shi kansa zuciyar shi ta yi rauni sosai, ya tausaya ma Aman dan ba ƙaramin rashi ta ba. Tunda suka shigo link ɗin gidan momi gaba ɗaya jikin Aman ya ƙara rawa, mutane ne tun daga farkon layin zuwa ƙarshe. 'Yan jarida kam abin ba a cewa komai. Dadi tare da wasu 'yan sanda ma sun iso, kallo ɗaya za ka yi mishi kasan yana cikin tashin hankali. Kuka kawai yake yana dana sanin rayuwar shi. Babu wanda ya tausaya mishi da labari ya gama karaɗe ko'ina, sai ma 'yan jarida da ke ta faman son su ji ta bakin shi. Kamar wata zarariya take bin mutanen da kallo har suka samu suka isa ƙofar gidan. Hannunta mama ta kama, ganin sam ba ta cikin hayyacinta. A harabar gidan suka fara tare da mutane suna ganin Aman suka shiga tausaya mata. Can cikin bedroom ɗin momi suka nufa, still hannun mama na cikin nata wanda take binta kamar jela tana kallon mutane. Suna shiga ɗakin ya ƙara rikicewa, idanun momi kamar gauta sun yi ja. Hannun ta riƙe da carbi tana ja a hankali a hankali tana share hawaye. Gefen tana nace ita ma cikin hijabin ba abin da take sai kuka. Gefen momin Aman ta zauna tana bin kowa na ɗakin jin yadda suke mata gaisuwa, ko ɗaya bata amsa musu ba sai ma kallon rashin fahimta da take bin su da shi. Suna nan zaune kawo na kero ya yi sallama a bakin ɗakin. An gama da shi, ku zo ku yi mishi addu'a. Bai jira amsar su bai wuce. Da girmomi ta iya miƙewa ta kama hannun Aman suke fita inda aka ajiye Affan ɗin. A hankali momi ta sa hannu ta buɗe fuskarsa wadda ta rage ba a rufe ba, wani kuka ne ya ƙwace mata ganin Affan ɗinta kwance cikin fararen kaya kamar za ka kira shi ya amsa. Kawo da ke tsaye gefe ya matsa kusa da ita ya ce, ki mishi addu'a kin ji? Gada kanta ta yi kamar wata zarariya ta ce, Allah ya ji kanka Affan, Allah ya gafarta maka. Allah ya ji kanka Affan. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin tana shashsheka. Binta Amanta da kallo sannan ta dawo da kallonta kan gawar. Wani irin ɗaci ta ji a maƙogwaronta. Kallonsa kawai take ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi, ganin kamar ba a hayyacinta ba ya sa kawo kiran Nana ya sa ta riƙe hannunta ta fitar da ita. Waje aka fitar da shi aka yi mishi sallah da kai shi gidan shi na gaskiya. Allahu Akbar. Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin. Rahamata Nafi iso da mutanen Maɗaci duk sun zo gaisuwa. Abu ma ya zo cikin tashin hankali. Sun yi kuka sosai, kowa yana yaban halin ƙwarai irin na Affan ɗin. Bayan kwana 3 su Ummi suka dira a Najeriya, mummunan labarin mutuwa Affan ita suka fara riska da suka ji mutuwar tasa sosai ta shige su. Ganin yanayin da Aman take ciki ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba, kwata-kwata ba ta magana da kowa sai kallo kawai da ido. Duk abin da aka ce mata sai ta bi mutum da kallo, abinci ma sai da an matsa mata take samu ta sha ruwan ti. Ranar da Jalila da Umar suka iso ranar Aman ta samu ta yi kuka mai tsuma zuciya, babu wanda yana ta dan shi kansa ma rashin kukan nata matsala ne. Ankul ma kullum yana zuwa yana kwantar mata da hankali, shirye-shiryen komawa yake, kuma a yadda ya tsara tare da Farhan da Aman za su koma. Tausayin momi ne kawai ya sa ya yi dile na tafiyar tasu. Bayan an yi 40 ne Favorite Uncle ya bullo maganar tafiyar da yake so da Aman. Hajja da Saba sun goya mishi baya, takana suka je gidan momi saboda sanar da ita tare da kwantar mata da hankali. Da fara momi ta tarbe su, duk da ganin su haka ta tabbatar akan Aman ne. Hajiya in ba za ki damu ba, Abba ya shiga furtawa kansa kasa. Wani irin faɗuwa gaban momi, muna son tafiya da Aman amma ba can gidan namu za ta zauna ba. Mahaifinta ke son tafiya da ita, amma ki yi haƙuri.
Shiru Momi ta bayan wata ƙwalla mai ɗumi ta sauko mata. A take mutuwar Affan ta dawo mata sabuwa. Ban baki da ban haƙuri suka shiga bata daga ƙarshe ta haƙura akan ana gobe tafiyar Aman za ta koma. Aman kwanci kan gado bayan sa ba sun tafi, Nana na gaban wardrobe tana gyara kayan ciki. Jiwa ta yi ta kalli Aman wanda ta yi nisa cikin tunani cike da tausayawa ta dawo gaban gadon. Hannayenta ta kama cikin nata, kukan nan ya isa ka Aman. Kin ga fa ɗan uwa baya buƙatar komai kamar a da a halin yanzu. Bayan hannunta ta sa ta goge hawaye sannan ta wuce zuwa bathroom don ɗauro awwala. Bayan sun yi da sallah, Nana ta kawo musu abinci ta ɗan cakala kawai ta yi ta koma kan gado ta sake kwanciya. Ki yafe min, ki gafarta min Aman, na zalunce ki sosai amma ki yi haƙuri. Kin ga yadda Allah ya yi da ni ko Aman, ba komai ba ne sai alhakinki. Ki yafe min, ki yafe min. Maganar Abi ke mata yawo a kunne lokacin da yake bata haƙuri. Juyi ta haɗa da sake sakin wani kukan a hankali tunanin Affan da yanda zai ji kawai ya take. Ta san sai ya fi kowa murna jin Abi ya zo da kanshi ya nemi gafararta. Tabbas mutuwa ta yi mata yankan ƙauna. Tabota na ta yi ganin yadda ta lula duniyar tunani, hawaye na jerin gwano a kyakkyawar fuskarta. Ki haƙuri sista, ki ma ɗan uwa ta shi ya fi buƙata. Kallon nan kawai ta tsaya tana yi don ta san irin zafin da take ji. Da ci kuwa ta san irin ciwon da take ji a zuciyarta, da ba ta zo tana ba ta bakin ta yi haƙuri ba. Shiru kawai ta yi don san magana ma ba sanyi take ba. Girgiza kaina na ta yi cike da tausayawa tana ƙara tabbatarwa. Lallai rayuwar nan ba bakin komai take ba. Babban hijabinta ta saka da ta jakarta wadda ke ɗauke da Alƙur'ani da sauran littattafan Islamiyya. Ta yi ma Aman sallama ta fita don tafiya. A zaune ta tarar da Momi ta yi nisa cikin tunani nan ta riƙe da waya. Wadda da gani gama amsa wayar ta kenan ta faɗa tunani. Momi na ta kira sunanta tana ƙoƙarin zama a kusa da ita. Kallonta Momi ta yi nan na yanda ke ko kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "An fito za a tafi Nana?" Daga kanta ta yi alamar e. Fuskar ta cike da tausayawa ganin kamar kwalla a gefen fuskar Momi ɗin. To Allah ya ba da sa, Allah ya miki albarka. Amin ta amsa sannan ta fice jikinta a sanye. Miƙewa Momi ta yi ta wuce zuwa ɗakin Nana don duba Aman. Kwance ta tarar da ita ta yi rigingine tana kallon wayarta har Momin ta ƙaraso bata san ta shigo ba. Tsayawa ta yi daga bayanta tana kallon yadda ta kafa mahoton Affan ido tana hawaye. Zaune yake yana murmushi kamar zaka kira ya amsa. Cikin tausayin kansu Momi ta dafa ta. Ta girgiza kai da sauri Aman ta juyo jin sauka hannu a kafaɗarta. Tana ganin Momi ta shiga share hawayen da ke fuskarta bayan hannunta da sauri da sauri cikin rawar murya ta ce, "Sannu da gida Momi." "Sannu," Aman ta amsa tana zama gefenta. Sun kuyar da kanta ƙasa ta yi ta shiga zagaye hannunta a kan wayar da ke kan cinyarta. Cikin da kake zuciya Momi ta shiga yi mata nasiha game da rayuwa. Ki sani lallai Allah ya fi mu san Affan kuma mutuwa dole ce, babu wanda zai ƙetare ta sai dai lokaci bai ba. Lallai mun yi rashi mai girma amma kam ba zai sa mu zama masu butulce ma Allah ba. Da Affan zai dawo ya ga halin da ke ciki tabbas hakan ba zai mishi daɗi ba. Ki haƙuri ki masa ta ki kin jiyata. Da sauri ta ɗaga kanta alamar e. Shikenan, Allah ya miki albarka, ta ce. "Amin Momi," ta amsa cike da girmamawa. A can kotu kuwa bayan kwararan hujjoji, shaidu da bayanai da aka samu, alkali ya zartarwa Alhaji na Aliya tare da Barde hukuncin kisa ta hanyar rataya. Dadi ko hukuncin ɗaurin rai da rai aka zartar mishi.
Momi na Aman kawun kiro da saba tsaye lokacin da shari'a ta kare, ba abin da ke tashi a wajen sai kukan Nana da Aman. Ita Nana kukan tausayin Daɗi take da yadda ya koma wani abin tausayi, ita kuwa Aman tunanin wannan ranar take babu Afan wanda ya ci burin ganinta. Yau gashi Allah ya cika alkawarin da ya ɗauka bayan ran shi. Hannun Daɗi cikin ankwa aka zo wucewa da shi ta gabansu, da sauri Nana ta rungume shi suka saki kuka mai tsuma rai. Momi kam zuciyarta ta yi rauni, sai dai hakan shi ne mafi dacewa da masu irin halin Daɗi. Kallon Momi a hankali ya furta, "Na yi nadama, ina neman gafararki akan zaluntar ki da na ki yafe min." A hankali ya juya kallonsa zuwa kan Aman da ke kuka ita ma har da shishika. "Ke ma na yi miki laifi, ki yafe min. Allah ya miki albarka." Da sauri ta durƙushe a wajen tana girgiza kai, ita kanta Momi kukan take. Ganin an ta sake shi ne ya sa ta yi saurin shan gaban shi. "Na yafe maka, na yafe maka Alhaji, Allah ya yafe mana." Wani irin murmushi ya saki cikin jin daɗi ya furta, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Suna nan tsaye suna kallo aka sa su a motar prison aka yi gaba da su. Rayuwa kenan. Bayan kwana 2 da gama zaman kotu, da daddare Aman na zaune suna tilawa Alkur'ani ita da Nana. Wayarta ta fara ƙara. Dama ta zo ƙarshen aya kan ya bata damar tsayar da karatun, ta ɗaga wayar cike da girmamawa. "Assalamu alaikum baby, ina wuni?" ta faɗa kamar mai raɗa. Daga ɗaya ɓangaren uncle ya amsa. "Wa alaikum salam sweetheart, lafiya lau, ya gida?" Ta ce lafiya lau, ta amsa tana gyara zama. Hira suka ɗanyi sannan ya sanar da ita zuwan Farhan gobe ya ɗauke ta. Jibi ne tafiyar su. A sanye ta amsa sannan ta ajiye wayar. Haɗa ido suka yi da Nana wacce take kallonta. Murmushi ta sakar mata, ita ma ta mayar mata. "Bari na haɗa kayana sista, gobe zan koma can gida." Wani iri Nana ta ji don har ga Allah ba ta son Aman ta tafi. Yanzu ne ta sake sanin daɗin ‘yar uwa mace ko ƙanwa haka, amma ba yadda ta iya. Haka ta tashi tana taya ta suna yi suna ɗan taɓa hira sama-sama wanda duk akan karatu ne har suka gama. Ƙasa suka sauko wajen Momi suka yi magariba sannan suka yi dinner, daga nan suka je suka kwanta. Da safe wajen ƙarfe 11 suna zaune a falo suka ji shigowar motar Farhan. Bayan ya yi fakin ya fito yana ɗan kalle-kalle falon ya nufa a natse. Sallama ya haɗa da ɗan naukin wani irin faɗuwa gaba na ta ji wanda bata san dalili ba ta basar, don yanzu sam ta ajiye Farhan a gefe ta daina wahalar da kanta. Miƙewa ta ta buɗe mishi ƙofar ba tare da ta kalle shi ba. Kallonta ya ɗanyi ya ga ta yi kicin kicin da fuska, basarwa ya wuce ciki. Aman na zaune jikin Momi tana ƙoƙarin fara sana'ar ta ta kuka. "Sannu da gida Momi, ina wuni?" ya furta yana ɗan risinawa. Amsawa ta yi a sake ta tambaye shi mutanen gida. "Duk suna lafiya ƙalau, suna gaishe ku," ya amsa yana satar kallon Aman ta gefen idon shi. Wani irin fari fari ya ga ta yi na ban mamaki, sai dai ya ga ta rame sosai. Shiru ne ya ɗan ratsa falon kafin Momi ta shiga rarrashin Aman da maganganu masu daɗi, sai da ta gama yankarta sannan ta tashi. Shi dai yana zaune yana kallon ikon Allah. Miƙewa ya fita zuwa wajen mota. Nana ce ta jawo trolley ɗinta da sauran kayayyakinta ta fito da su waje. Tiris ta yi ganinsa jikin mota. Ɗan kallonsa ta yi kaɗan sai kuma ta ɗauke kanta. Sanni ya furta yana kallonta lokacin da take sake saka kayan a boot. Banza ta yi mishi kamar bata ci ba. Kara faɗa yana ɗan saito kan shi kusa da ita. "Malam lafiya?" ta faɗa tana yatsa na fuska. Murmushi ya sosa kan shi yana shirin magana. Sai ga Momi sun fito da Aman. Basarwa ya buɗe ƙofar mai zaman banza ya zagaya mazaunin direba ya shiga ya zauna. Wajen minti 5 sannan suka gama sallamar. Kallon ƙofar da ke buɗe ta yi kamar za ta shiga.
Sai kuma ta fasa, ta buɗe baya ta shige. Kallon ta Farhan ya yi, ganin hankalinta ma baya kan shi ya sa shi sa hannu a hankali ya jawo ƙofa ya rufe cike da kunyar su Momi ya ja. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.